Yan uwa, mu lura da abubuwan da ake ta yaɗa yan kwanan a social media game da wannan filin ƙwallo da aka ga wata tana ƙoƙarin haɗa wani abu ko kuma tana yi wa wani mutum sihiri daga cikin masu yin ƙwallon kafa, kamar yadda za ku yi gani a cikin bidiyo. So abin da ya sa na ɗan ɗauko bidiyon domin ɗan mana wani tambihi, har kullum nakan samu dama ko kuma nakan so ya zamanto cewa ina ƙara jan hankalin mutanenmu dangane da abin da ya shafi lura da masihirta da masu kambun baka a yau. So abubuwa da yawa na rayuwa yanzu idan ka duba za ka samu cewa mafi yawa rashin lafiya da karayan arziki da wasu abubuwa da dama wanda yake za ga na rayuwa yana tafiya ba daidai ba. Wani abin za ga yana da alaka da sihiri ne. Ba duka ba ne suke da alaka da sihiri. Akwai wani abin da za ka samu yana kaddara ce daga Allah subhanahu wataala, wani kuma abin sanadi ne na wato jiyawa Allah baya da kai, sannan wasu abubuwa sukan same ka. So amma a galiban mafi yawancin abubuwa da suke tafiya a rayuwa wanda ba daidai ba za ka same su ko dai ka ga kambun baka ne ko kuma sihiri ne. A nassin Qur'ani da hadisan manzon Allah sun tabbatar da cewa sihiri na iya tasiri akan kowane irin mutum. A sadda Allah subhanahu wataala ya nufi ya jarabci mutum, ko dai sanadiyan sakaci da yake da azkar da kuma kiyaye ibada akan lokaci da wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma a'a wani abu ne wanda ya zo masa wanda yake bayar da ya iya, domin Allah ya jarabci imanin shi a daidai wannan mataki, kamar yadda ya jarabci Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya faɗa cewa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani shaytan wa dhkur abdana Ayyuba, ka ambaci wato ka tuna labarin dan uwanmu bawa mu Ayyuba a sadda shedan ya kira Ubangiji sai ke ce anni massani shaytanu bi nusbin wa azab. Allah ya ce masa urkud bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. So kaga wannan yana nuna irin yadda tasirin shedanu suke a wato ainihin zuka wato jikin masu imani ko kuma rayuwar masu imani. Har kullum ka daina ɗauka cewa a rayuwa a rayuwa cewa kai kaɗai kake rayuwa ba tare da cewa ba wanda ya damu da kai ba. Ka sani akwai abubuwa da yawa wanda kake ganin su a rayuwanka wanda kake ganin ba komai ba ne, amma wani abin ya tsole masa ido. Hassada ta yi yawa, a kyashi da sauran abubuwa makamancin wannan sun yi yawa a rayuwa, wanda su ne musabbabin bala'o'i da talauci da rashin kwanciyar hankali wanda suka mamaye al'umma a yau, wanda da daman mu muna bakin ciki mu ga wasu daga cikin mutane ko makusantan mu sun samu nasara a rayuwa ko sun ci gaba, sai ga ana ta kulla kulla a ga cewa ka musamman mu a yankunan mu na arewa yana da wahala ka kulla abin arziki ba ya adawa da kai ba, saboda haka ma ya sa ma talauci da masifa yayi yawa a yankunan mu, saboda irin ɗabi'un da muka ɗabi'untu da su na hassada da kiyayya da kyashi. So idan muka dubi wannan bidiyo za mu ga cewa a sihiri ne ta yi wanda take tattaba shi da kuma namban ɗan ƙwallon wanda wani ke ɗaukan bidiyo a bayanta ba tare da ta sani ba, wanda yake nuna maka bala'in sihiri da tasirinsa. Sai sa Allah ya ce wattaba'u ma tatli shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Kaga wannan ya tabbatar da batun maganar sihiri gaskiya ne. Haka nan ka koma kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam cikin suratul Taha, Allah ya ce wato suka ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Kaga wato da yayin da suka jefa sihirin nasu sai ya zama ya rufa da gare shi, yana ganin kamar sandar tana tafiya. A taƙaice shi sihiri yana tasiri wasu lokuta, yana tasiri ko sababin wani abu naka da sakaci ko kuma a ko dan Allah subhanahu wataala ya maka jaraba da nau'i na wannan sihira. To yana da kyau matuƙa duk abin da ka kai na mataki a rayuwa kai ƙoƙari ka nemi kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da kambun baka. Kambun baka wanda galibi za ga masu yin ta ma ba su san suna da shi ba, wasu kuma za su gane suna da shi, ko kuma a'a sukan yi amfani da dama sun san tunda an san ido guba ne, domin su yi amfani da wannan damar ta hasada su riga kallon abin da kake yi domin ka samu matsala. Don wani abin ba sihiri ba ne, zaka samu kambun baka ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan cikin Qur'ani, wato ainihin su kafirai, wato ainihin wa yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innaka lamajnun. Idan sun ga manzo Allah sai su kurawa manzo Allah ido domin su ga ko idan su zai tasiri wajen rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kallon nasu. Kaga ya nuna cewa ido kambun baka gaskiya ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ya ce wato ainihin Da akwai abin da yake riga kaddara da kambun baka ne, ma'ana kambun baka yana iya sabbaba, wato da zai iya sabbaba abin da ma Allah bai kaddara maka ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da zai muƙabalanci kambun baka shine addu'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi kan cewa ba abin da yake mayar da kaddara kamar addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai abin da yake riga kaddara to da kambun baka shi zai riga kaddara. Ma'ana abin da annabi ke nufi, wato kambun baka yana iya yiwuwa ya samu tasirin ya sabbaba wato samuwar abin da asali ba kaddaran ka ba ne, shine abin da ake nufi. So a taƙaice a nan kaga yana nuna maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa akthari mutanen da suke mutuwa a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna mutuwa ne bisa kaddara a kambun baka. Sai ga mutum ya yanke ya faɗi ya mutu ba tare da ciwo ko abu, wani kambun baka ne ko rashin lafiya ya kama mutum ba a san menene asalin abin da ya sababa wannan rashin lafiyan ba. Duka yana faruwa ta dalilin kambun baka ko wani makamancin wannan, wanda ya kamata mu dinga yawaita addu'o'i da kuma yawaita sadaka da yawaita kulawa da ibadoji akan lokaci, wanda zai sabbaba kariya gare ka dangane da mahasada na makiya. Duk abin da ka sani ka san a rayuwa a yau in dai mai amfani ne, to na rantse da Allah za a maka kaidi. Kai mafarki ma wannan, in wani ya ji labarin kai mai kyau to zai maka hasada ya maka kaidi akai, ba ma gaske ba ne in dai mafarki ne mai kyau. Kamar yadda ya tabbata cikin suratu Yusuf, Allah ta'ala ya faɗa kamar yadda Annabi Yusuf shi ma yi mafarki mai kyau wanda babansa ya gaya masa cewa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Kar ka ba wa ƴan uwanka labarin wannan mafarki da kai, kaga ba reality ba ne, bai tabbata ba, amma akwai yiwuwar mafarki da tabbata nan gaba. Amma ya ce kakka ba wa ƴan uwanka labari, idan ka ba su labari za su yi maka kaidi. Wannan kaga yake nuna cewa ashe abu mai kyau, kamar yadda ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kammala bukatunku da biyan burace-buracen rayuwanku ta hanyar suturatawa, sai kun kammala tukunna sannan kowa ya san kun wannan, saboda wannan ido din yana da tasiri wajen hana mutane kaiwa ga burin rayuwarsu. So a taƙaice yana da matuƙar muhimmanci mu zamanto cewa duk abin da muka samu na ci gaba mu baibaye shi da addu'a. Duk abin da muka samu ce masha Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya samu alkhairi ya ce masha Allah, to wani alkhairin zai dawwama ba zai gushe ba insha Allah ta'ala. To a taƙaice yana ɗaya daga cikin abubuwa da nake so dama amma mana tambihi akai, kuma in ja hankulan mu kuma mana nasiha akai dangane da yadda za mu samu dama na kare kanmu daga sharrin wato sihiri ko kambun baka irin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo mana sabati, ya mana tawfiki, ya mana ya samu wani lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
So mukan yi abubuwa na abin da ya shafi ciyarwa, abubuwa aikace-aikace dai da suka shafi taimakon ciyar da marayu, ɗinka musu tufa kamar na sallah haka. Na ji wancan shekarar mun ɗinka marayu na ga sun kai wajen 50 kayan sallah, wanda da hannun foundation ɗin Hajiya Fatima Laminu da sa hannunta da aka yi wannan, da kuma foundation namu suka haɗu suka yi wannan aikace-aikacen na ɗinka wa marayu kayan sallah wajen mutane sama da 50, yara sama da 50. Sannan kuma mun ciyar da mutane, ina ji ba za mu iya lissafa adadinsu ba. To mukan yi wannan duk shekara. Ma'ana foundation namu galibi ta fi aiki a Ramadana ne, kuma ba ma neman taimako in ba Ramadana ya zo ba, saboda lokacin activities namu yake. In Ramadana ta wuce kuma ba ma sake neman taimako sai wani Ramadana. To saboda haka wannan lokaci ya zo da ya kamata a ce muna da irin kuɗaɗe masu yawa. To duk wancan Ramadana mun fara da wuri-wuri kuma alhamdulillah mutane sun tattaimaka. So ya kamata a ce yanzu ɗin ma mun fara da wurin, duk da mun samu tsaiko gaskiya ba a fara da wurin ba saboda wasu uzurori na aikace-aikacen da'awa da sauransu. So sai muka yanke hukuncin kan cewa za mu sake tunasar da mutane masu bibiya, masu nema su taimaka domin a ci gaba da gudanar da wannan tafsiri da abin da ya shafi ciyarwa da taimakon bayan Allah marayu da sauransu ƙarƙashin wannan foundation ɗin da aikace-aikace ne kai da ma buƙatan wasu kayan aikace-aikace da ya kamata mu ƙara samu domin gudanar da tafsiri yadda ya kamata. Kai in akwai wanda ma yana da daman ɗaukan nauyin tafsirin irin su Manara, kamar sun ce naira miliyan 1 ne sakawa a TV. Duk da wancan shekaran an buƙaci a sa naki ban na ce ba na buƙata a sa tafsirin a gidan TV. Akwai wanda suka kira kan cewa za su yi mana ragi, kamar Albani TV sun kira ni cewa za su ringa ta tafsiri na, amma za su yi mana ragi ƙasa da miliyan 1. To gaskiya a lokacin sai na ga mahimmancin ciyarwan ya fi a sa tafsiri na a gidan TV, sai muka ki yarda a sa. So amma ƙofa abu da yake wanda yake ganin zai iya mana wannan gatan ya ɗauki wannan nauyin a saka ko a Manara ko a Albani TV, Wannan ba laifi ba ne in yayi haka ya kyauta. Ko muna buƙatar haka ga duk wanda yake so ya mana domin taimakon da'awar ta promoting da kuma yaɗa abin da ya kamata na alkhairi. Duka aikin alheri ne da ya kamata mutum ya keɓanta da shi, baka san da wani irin abu Allah zai ma rahama ba. Yayin da wasu ke ɗaukan dukiyarsu su ba wa 'yan rawa, su ba wa 'yan fim, su ba wa mawaka, kai a nan kuma sai ka zo ka saba musu ka ɗauka kai ka ba wa addini. Wannan shi ke nuna Allah ya yarda da kai, ya yarda da kuma dukiyarka. In baka yi haka ba to dukiyar za ta zama maka bala'i a lahira. Wannan ita ce abin da muke faɗa a koda yaushe. Saboda haka mutanen da za su iya taimakawa ga account number shine 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. To haka 000 guda uku 9899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ya samu kuma ƙarin jawabi dangane da aikace-aikacenmu, ina iya tuntuban sakataren mu ta nambansa ta 08066862571 ko wannan shine nambansa da za a iya samun sa kai tsaye. In kana so kai magana da mu za ka same shi. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wa kowa a cikin mizaninsa. Duk wanda ya ba da ko mun ƙarancin abin da ya bayar, Allah muna roƙo ka ninka masa sama da ninki 100, kuma ka sa ya zama dalilin samun rahama da gafara gare shi, ka biya masa bukatunsa.